Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za mu kawo muku labarai daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Yayin da za ku ji cewa shugabanta Abba El Mustapha ya ce za a fara shirya fina-finan kurame a Kannywood a jihar Kano. Turƙashi, masu sauraron mu, Abba El Mustapha ya bayyana wannan bayani ne yayin da ƙungiyar kurame suka kai masa ziyara kuma suka buƙaci hakan da gare shi. Lallai ya nuna cewa za su yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin sun taimaka wa kurame domin su shiga harkar fim, domin wato ilmantarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji yadda ta wakana tsakanin Abba El Mustapha da waɗannan kurame da suka kawo masa ziyara. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkan shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Hukumar ta ce fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta bayyana shirinta na fara shirya fim ɗin kurame a jihar. Abba El Mustapha, shugaban hukumar, shine ya bayyana hakan lokacin da ƙungiyar kurame ta kai masa ziyara a ofishinsa. Abba El Mustapha ya yi wa mambobin ƙungiyar alkawarin haɗa su da dukkan wani da ake tunanin zai iya taimaka musu a ciki da wajen masana'antar Kannywood, a cewar wata sanarwa da hukumar ta fitar. Da ke magana yayin ganawarsu, jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar kurame, wato Rabiu Aliyu wato Adam, ya ce suna da gudunmuwar da za su iya baiwa al'umma, musamman masu buƙata ta musamman. Manufar fara shirya fina-finan ita ce samar da aiki ga kurame baya ga ilmantarwa tare da nishaɗantarwa da sauran masu buƙata ta musamman, in ji shi. Rabiu ya faɗa wa Al Mustapha da cewa tuni suka fara shirya wasu fina-finai na kurame ta hanyar amfani da wayar salula, kamar yadda sanarwa ta bayyana, kuma ya nemi taimakon gwamnatin Kano wajen cikar burinsu. To masu sauraron mu, wannan shine yadda aka yi tsakanin wannan ƙungiyoyin kurame da kuma shugaban tace fina-finai ta jihar Kano, wato Abba El Mustapha. Haka zalika, idan muka tsallaka zuwa ƙasar Ukraine, za ku cewa sabon dokar Ukraine ta baiwa fursunoni damar shiga aikin soja. Turƙashi, shugaba Zelensky na Ukraine ya sanya hannu kan wasu sababbin dokoki guda biyu da za su taimaka wajen ɗaukar ƙarin soji yayin da Ukraine ɗin ke fama da ƙarancin mayaka a filin daga. An umarci wato an amince fursunoni su shiga aikin soji, kuma an ƙara yawan tazarar da za a ci kuma an ƙara yawan tarar da za a ci mutanen da suka ƙi amincewa su yi yaƙi. Wakiliyar BBC ta ce ba kowane fursuna ba ne yake da wannan dama. Waɗanda aka kama da cin zarafi ta hanyar lalata da waɗanda suka kashe mutane biyu ko sama da kuma waɗanda aka kama da laifin ta'addanci ba su cikin wannan dama. Daga ranar Asabar duka mazan da suka haura shekaru 18 za su sabunta bayanansu domin su yi daidai da sababbin dokokin ma'aikatar tsaron ƙasar. Kirkashi, to masu sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Fatanmu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya sami kyakkyawan ƙarshe ya kuma samu gama da duniya lafiya. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, ku huta lafiya, bisalam.